Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda take kayawa tsakanin gwamnatin Najeriya da kuma gwamnatin ƙasar ta Chadi. Bayan dai da aka kashe sojojin ƙasar ta Chadi akalla sama da sojojin mutum 40 tare kuma da jikkata wasu, wanda hakan ne dai shugaban ƙasar na Chadi Idris Deby Itno ya bayyana kan cewa tabbas zai janye dakarun nasa da suke haɗin gwiwa domin ganin kawo ƙarshen 'yan Boko Haram, domin dai bai ga amfanin su ba, wanda hakan ne dai ya sa shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ya dai tura tawaga zuwa ƙasar ta Chadi domin rarrashin shugaban ƙasar na Chadi saboda kada a janye wa'annan dakarun sojoji da yake haɗin gwiwa da su. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda ake zargin cewa tabbas sojojin ƙasar ta Chadi sun kashe masunta masu kamun kifi yayin da suka ɗauka 'yan tada ƙayan baya ne na Boko Haramun. Ha kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda al'umma ke ci gaba da ƙara kuka, irin yadda kuma dubban irin yadda 'yan bindiga ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka, duk da ƙoƙari da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya da mahukunta suke bayyanawa kan cewa ana yi domin kawo ƙarshen 'yan ta'addan. Amma masu sauraro, kafin dai mu tsunduma gundanar rahotannin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan cewa ta mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu dai tuni ya aike da wasu manya-manyan tawaga, wata tawagar Najeriya ta musamman ƙarƙashin jagorancin mai baiwa shugaban ƙasar shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ta kai ziyara ƙasar ta Chadi, inda ta gana da shugaban ƙasar Muhammad Idris Deby Itno a fadar gwamnatin Chadi da ke N'Djamena da maraicen ranar Lahadi. Sanarwar fadar gwamnatin Chadi ta ce tawagar da ke da rakiyar babban hafsan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa sun isar da wasiƙan shugaban Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu ga takwaransa shugaban ƙasar na Chadi wato Muhammad Deby. Sanarwar ta ce wasiƙar na kunshe ne da saƙon Tinubu na jajantawa tare da jaddada goyon bayansa ga shugaban ƙasar da kuma al'ummar Chadi dangane da mummunan harin ta'addanci da ya hallaka sojojin ƙasar da dama a sansaninsu da ke tsibirin Barkaram kwanakin baya. Ziyarar na zuwa ne makonni bayan da shugaban ƙasar Chadi Mama Idris Deby Itno ya dai barazana akan cewa tabbas zai janye dakarunsa daga cikin rundunar haɗin kai da ke yaƙi da mayaƙan Boko Haram a tafkin Chadi saboda zargin da yake musu na gaza magance matsalar ta'addanci da ake yaƙi da shi a wannan yankin. Inda dai shugaban ƙasar wato Idris Deby Itno ya ga cewa tabbas ya zama masa dole, inda ya barazana kan cewa zai janye dakarunsa, wanda hakan ne dai ya sa hankalin shugaban ƙasar ta Najeriya wato Bola Ahmed Tinubu dai bai kwanta ba, inda tuni da nan take dai ya tura da tawaga zuwa ƙasar ta Chadi domin rarrashin shugaban ƙasar. A wata hira da aka yi da Muhammad Deby lokacin da yake ƙarin haske kan harin ramuwa da sojojin ƙasar suka kai maɓoyar Boko Haram a tafkin Chadi, ya ce rundunar da aka kafa domin haɗin kai tsakanin ƙasashen yankin ba ta da wani tasirin da aka kafa domin sa ba, inda ya jaddada barazanar ficewar sojojin ƙasar domin mai da hankali wajen kare al'ummar Chadi. Kamar da shugaban ƙasar ya bayyana kan cewa tabbas shi fa bai ga wani amfanin wa'innan rundunar da aka kafa domin ganin yaƙi da 'yan tada ƙayan bayan ba, don haka zai janye dakarunsa ya mai da su domin ci gaba da ba da tsaro a cikin gida da kuma tsare al'ummar ƙasar ta Chadi. Na dai tuni da shugaban ƙasar ya aiki da tawaga tare kuma da jajanta masa da kuma ƙara jaddada nuna aniyar goyon bayansa akan cewa tabbas za yi aiki tare, babu gudu babu ja da baya. Sai dai kuma ana dai zargin akan cewa sojojin Chadi sun kashe tarin masunta 'yan Najeriya a yayin da suke kai wani mummunar farmaki ta sama, inda suke zaton 'yan Boko Haramun ne, a daidai lokacin da suke yunkurin ganin sun ɗauki fansan kashe mu sojoji mutum 40 da kuma jikata wasu da dama da 'yan tada kayan bayan suka yi. Sai dai kuma tuni dai gwamnatin ƙasar ta Chadi ta fito dai ta musanta zargin da kuma kan cewa tabbas zargin biyar tushe batana kuma asali, inda ta ta zargin gwamnatin Chadi ta musanta kai harare kan fararen hula a yaƙin da take yi da ƙungiyar Boko Haram a yankin tafkin Chadi. Hukumomin na Chadi na fatan yin watsi da rahoton baya-bayan nan na hararen da ake zargin sojojin Chadin ne suka kai kan fararen hula, musamman ma masunta a yankin tafkin Chadi, kamar yadda Abdurrahmani Kolomalla, kakakin gwamnatin Chadi, ya bayyana. Ba kuma ta ba dai a ranar Alhamis da ta gabata ne masunta na cikin gida da ƙungiyoyi suka zargi Chadi da kashe. Ba kuma ta ba dai ƙungiyoyin cikin gida sun zargi ƙasar ta Chadi da kashe dama daga cikin masunta a Najeriya da nufin kai wa mayaƙan Boko Haramun hari a yankin tafkin Chadi.
Wani babban jami'in ƙasar Chadi wanda ya buƙaci a sakaye sunansa ya tabbatar wa kamfanin dillancin labaran AFP cewa harin da aka kai a tsibirin da ke kan iyakokin Najeriya da Nijar ya kasance wani wuri da 'yan Boko Haram ke cuɗanya da masunta da manoma duk lokacin da suka aikata laifukansu, saboda haka yana da wuya a bambanta jama'a da 'yan ta'adda, a cewar wannan jami'i. Rahotanni sun tabbatar da cewa wani jirgin saman sojan ƙasar Chadi ya kai hari kan masunta a tsibirin Tilma, inda ya kashe masunta da dama, in ji Baba Kura Kolo, shugaban ƙungiyar masu yaƙi da 'yan Boko Haram a Najeriya a ranar Alhamis. Baba Kura ya ci gaba da cewa jirgin ya danganta masunta da 'yan ta'addan ne har da suka kai hari a sansanin soji a Chadi a ranar Lahadi. Wato dai su sojojin sun yi zaton cewa tabbas wa'innan masuntan 'yan tada ƙayan bayan ne na 'yan ta'adda, wanda hakan ne da ya sa suka zazzaga musu wuta, sakamakon dai suna so su yi ramuwar gayya da kuma ganin sun ƙara tabbatar da yankin tafkin Chadi ya zauna lafiya, tare kuma da kawo ƙarshen 'yan tada ƙayan baya wanda suka jima suna addabar wannan yankin. Wani mai kamun kifi wanda ya kira da suna Sallau Arzika ya shaida wa kamfanin dillancin labaran AFP, kamar yadda Giwa 24 TV suke karantowa, cewa jirgin na yaƙi ya yi wa Tilma ƙawanya kafin ya fara jefa bamabamai, yayin da mutane ke gudu ta ko'ina domin neman mafaka. A cikin dare daga ranar Lahadi zuwa Litinin, mayaƙan sun kai wani harin samami a wani sansanin soji da ke yankin tafkin Chadi. Adadin waɗanda suka mutu a ya kai mutum akalla sama da sojoji mutum 40 daga cikin dakarun sojojin ƙasar ta Chadi, wanda hakan ne dai ya sa shugaban ƙasar na Chadi Muhammad Idris Deby Itno, yayin da da kansa ma ya fita zuwa sansanin domin gani da ido da kuma jajantawa waɗanda wayannan abubuwa ya faru da su, tare kuma da ƙara nuna cewa tabbas a shirye suke domin ganin sun kawo ƙarshen irin waɗannan ta'addanci da ya jima yana addabar su, inda dai aka ga shugaban da kansa ya ɗauki kaki ya sa ya nufa filin daga domin ganin an kakkaɓo 'yan tada ƙayan baya. Kuma tabbas a wannan fitan nasu an bayyana kan cewa sun kashe 'yan tada ƙayan baya da dama masu tarin yawa. Sai dai kuma wannan mummunan labarin ne da ya fito daga baya, inda ake zargin cewa tabbas akwai masunta da dama da aka kashe a yankin tafkin Chadin, wanda kuma dukansu 'yan Najeriya ne. Haka kuma zalika dai in muka leka yankin jihar Zamfara, inda kalubalen tsaro a Najeriya na ci gaba da zama babbar matsala da ke addabar al'ummomi, musamman ma a yankin arewa maso yammacin ƙasar, inda 'yan bindiga ke ci gaba da cin karensu babu babbaka, duk da cewa hukumomin tsaro da mahukunta na cewa ana samun nasara kan 'yan bindigar. Mazauna yankunan karkara a jihar Zamfara, musamman a bakin iyakar jihar da Kebbi, sun koka tare da neman ɗauki daga hukumomi akan ɓarnar da suka ce 'yan bindiga na yi musu ta hanyar ƙona amfanin gonakinsu. A hirar shi da Muryar Amurka, shugaban 'yan banga a wani gari da ke ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara, Alhaji Aliyu Ciyaman, ya ce 'yan bindigar sun yi gayya ne don lalata amfanin gonar al'umma da kama manoma don neman kuɗin fansa, tare da sanya wasu mazauna yankin haraji idan suna so su zauna lafiya. Alhaji Aliyu ya kuma bayyana cewa yankin da ya ƙunshi ƙauyukan Zargada, Farar Ruwa da Ɗan Gwadabe da ke makwabtaka da jihar Kebbi na fuskantar matsalar ƙarancin jami'an tsaro da za su kai musu ɗauki. Wani manomi da ke garin Wanke a ƙaramar hukumar mulkin Gusau ya ce ya zama dole su miƙa wuya saboda ba sa samun wani ɗauki daga jami'an tsaro. Ya ce ya zama dole su miƙa wuya domin fa miƙa wuyar shine mafitansu. A taƙaice ya ce, a taƙaice mu fa kamar ba Najeriya muke ba, za a zo a sanya maka kuɗi kuma dole sai ka ba da idan kana so ka ɗebi kayan gonarka. Yanzu akwai garuruwa kusan 10 da aka sanya wa kuɗi kuma dole su biya kuɗin matuƙar suna buƙatar a bar su ɗeba amfanin gonakinsu, domin mu fa mun zama tamkar kamar ba a Najeriya muke ba, kamar dai 'yan bindiga su ne dai suke mulkin mu. Mustapha Jafaru Kaura, babban jami'i na musamman ga gwamnatin jihar Zamfara kan hulɗa da kafafen yaɗa labarai, ya ce gwamnatin jihar na ƙoƙarin matuƙa don ganin an samu ingantaccen tsaro. Tuni da ya mai magana da yawun rundunar sojan saman Najeriya, Air Commodore Olusola Akinboye, ya ce sojojin Najeriya da ke aiki a ƙarƙashin sabuwar rundunar yaƙi da 'yan bindiga a arewa maso yammacin ƙasar sun soma fatattakar 'yan bindiga da ke jihar Zamfara a ƙarƙashin wani aiki da suka yi wa lakabi da farautar mujiya. Matsalar tsaro da ake fama da ita musamman a yankin arewa maso yammacin Najeriya ta zama wani abin alaƙaƙai ga al'ummar yankin, duba da yadda al'umma ke ci gaba da kokawa yayin da su kuma mahukuntan ƙasar ke cewa ana samun nasara wajen magance matsalar tsaro, inda su dai mahukunta suna bayyana kan cewa tabbas ana ƙoƙari, su kuma al'ummar wasu yankuna da dama suna bayyana kan cewa su fa tamkar ma kaman ba 'yan ƙasar suke ba, domin kusan kullum dai kashe su ake babu gaira babu dalili, sannan ana karɓar maƙudan kuɗaɗe a hannunsu a matsayin kuɗin fansa.